Mawaƙin Kwankwasiyya ya yi haɗarin mota. Hamisu Breaker ya koka a kan sabuwar waƙarsa. Fitaccen mawaƙin Kwankwasiyya Tijjani Gandu ya gamu da mummunan haɗarin mota a daren ranar Juma'a da ta gabata, wanda a lokacin ma saboda tsoro da firgici har sai da ake tunanin ma zai yi wahala ya rayu. Tijjani Gandu dai fitaccen mawaƙi ne tun kafin wannan lokacin, domin ko ya yi waƙoƙi da dama da suka shahara tun a shekarun baya. Sannan fitaccen waƙarsa da aka fi sani wadda ya yi a Kwankwasiyya ita ce wadda ya yi wa Abba Kabir Yusuf, wadda yake cewa Abba gida gida Abba. Saboda kuma tasirin wannan waƙa ta Tijjani Gandu da yake cewa Abba gida gida, tun daga wannan waƙa aka koma kiran Abba Kabir Yusuf da suna Abba gida gida, wato dai a sanadin waƙar ya samu wannan suna na Abba gida gida. Fitaccen aminin Tijjani Gandu kuma abokin hulɗarsa na kodayaushe, wato mai ba da umarni a masana'antar Kannywood, Sunusi Oscar Fofotu, shi ne ya wallafa labarin haɗarin da Tijjani Gandun ya yi akan shafukansa na sadarwa. Ga kuma wallafar da muka ɗauko daga shafin Instagram na Oscar, inda yake cewa, Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A cikin daren jiya, shugaban mawallafan Kwankwasiyya Tijjani Gandu ya gamu da haɗarin mota, inda kan motar ya ƙwace ya gidan mutane. Yanzu haka yana asibiti domin kula da lafiyarsa. Muna buƙatar addu'ar masoya, Allah ya tashi kafaɗinsa. To sai dai a halin yanzu jikin Tijjani Gandun da sauƙi, domin kuwa asibitin har waya ana bashi yana yin magana da masoya da abokan arziki, wanda hakan ya nuna cewa a hayyacinsa yake kuma jikin nasa da sauƙi. Amma dai tabbas ya sha wahala ba kaɗan ba, sai wanda ya gan shi. Daga cikin masu dubiya, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, kuma shugaban ɗariƙar Kwankwasiyyar gaba ɗaya, da kansa ya je har asibitin domin duba jikin Tijjani Gandun. Inda za ku ga a cikin hoton dubiyar ma da Kwankwason ya je, Tijjani Gandun ya iya miƙewa zaune daga kan gadon da yake kwance domin nuna jin daɗinsa da kuma girmamawa ga Kwankwason. To ita ma dai tashar Sabuwar Mujalla tana miƙa saƙon addu'arta zuwa ga Tijjani Gandu da iyalansa, da fatan Allah ya tashi kafaɗinsa, ya sa kafara ne, ya kuma kiyaye faruwar irin hakan a nan gaba. Wannan kenan. A wani labarin namu kuma, Hamisu Breaker ya koka akan sabuwar waƙarsa mai suna Alƙawari. Fitaccen mawaƙin Hausa Hamisu Breaker ya koka akan sabuwar waƙarsa da ya saka kwanan nan mai taken Alƙawari, a sakamakon wani ciwo da ya ji a ƙafarsa a lokacin da ake ɗaukar bidiyon waƙar na Alƙawari. Bidiyon da an ɗauke shi ne tare da jaruma Ruki Alim, mazan kuma da suka gwabza a cikin bidiyon, wato suka yi faɗa, su ne Hamisu Breaker da Tinkin Mai Gashi, kuma dukkansu su biyun sai da suka ji ciwo a ƙafafunsu a yayin ɗaukar bidiyon waƙar. Wato daga Hamisun har Tinkin Mai Gashin duk sun dauje ƙafa a lokacin ɗaukar bidiyon waƙar.
Allah ya ji ciwo.
Idan na ma wannan, kana ji na? Kana ji na?
Shi ma tiket ɗin ga kafa shi nan.
Kana ji?
Ka wani ba?
Ni ma ɗin na ji ciwo.
Nan ma haka.
Sorry.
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 Allah zai sa albarka.
Sorry.
Kuma Umar ya ce a sa wannan scene fa.
Ga kafan
Na ce ma Umar ba za a yi
Normal ne yayi.
Umar ne ya ce a sa foto-foto.
This is what we call video shoot.
The boss. My director, sir.
Respect, respect.
So, this is work.
TJ.
TJ
TJ Omori.
This one even pass.
Let's go down. Bring it down. Bring it down. Down. Down again.
Kana ji na?
Down again.
Dalla dan sam dan cutting din shi haka.
Sorry.
That angle was okay.
Kar ka tafi, in ka tafi zan mutu ni dai, babu inda zani dan kin yi daidai.
Da gaske ne.
Babu kai zan shiga haɗari. Ai kuma ni ga ni na shiga haɗari.
Coming soon, ga director fa, the baddest. Na so.
What's up, what's up, what's up, what's up, what's up?
Original Jos.
Ja, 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 ja.
It's what they call me, man.
Dan uwarsu.
A gani.
Let's go. Go back again. Go back. I like what you're doing, Jonah, with the fire. Nice one, Jonah. Break on the floor. Let's go. Pick.
To dama dai neman kuɗi da wuya yake, kamar yadda Malam Bahaushe yake faɗa a koda yaushe. Wannan kuma na ɗaya daga cikin irin wahalhalun da ake sha a harkar waƙa. Abin da za a ɗauka mai kallo ya kalle shi a cikin minti 3 kacal, wani sai a kwana 3 ana ɗauka ba a gama ba, wani ma har sati sai a yi ba a kammala ba, wani wata, wani ma sama da haka. To yanzu kuma bari ku ga kaɗan daga cikin sakamakon da wannan waƙar ta haifar, inda za mu nuna muku abin da waƙar ta samu a iya YouTube kaɗai, wato banda ma sauran guraren da ake jin waƙa ko kuma a downloading waƙa. Wannan kuma da kuke gani shine hoton tashar YouTube ta Hamisu Breaker wadda yake saka waƙoƙinsa a kai. Ga kuma waƙar nan da muke magana daga ƙasa, wato Alƙawari, inda za ku ga a cikin sati 2 kacal an kalle ta sau 741,000, wanda hakan ya nuna cewa waƙar ta tafi kuma ta yi nisa. Don haka dangane da wannan waƙa ta Hamisu Breaker, za a iya cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu kuma tana ma kan biya akan waccan wahala da ya sha a lokacin ɗaukar bidiyon waƙar da ma sauran wahalhalun da ya sha da shi kaɗai ya baro kansa sani.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Kada ka kuskura a matsayinka na majinyaci wanda wata cuta ke damunka, ka bari imaninka ya taɓu ta hanyar yanke ƙauna da samun sauƙi don ka yi ta shan magani baka warke ba, musamman masu fama da cutar HIV wato kanjamau S mai karya garkuwar jiki.
To ai binciken nasu ba a iya magance cuta mai karya garkuwar jiki kawai cibiyar Kashful Alil Islamic Medicine Center ta tsaya ba, malam na ta'ala. Hatta masu fama da matsalar ciwon hanta wato hepatitis C da D da kuma ma wanda ya tsananta wato hepatitis B. A ɓangaren masu fama da rauni ta fuskan mu'amalar auratayya ko kuma saurin inzali yayin saduwar auren dai, cibiyar ta Kashful Alil ta gano dalilin da ke jawo faruwar haka tare da samar da sahihin magani.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale, Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, Benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.